Sannan ga wani sirri, ga wani ibɗali sihir da ake kira na sara da sassaƙa. Wannan ibɗali baƙin ibɗali ne. Ibɗali ne wanda yake kore ina wadda bai da ijaba, ko wadda iska suke matuƙar ɓata masa ayyukansa, ko wadda iska suka dama suka takura masa cikin al'amuran rayuwarsa, yake so ya rabu da dukkanin sharrukansu, kuma Allah ya nufa ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwarsa. To duk dai wanda iska, al'amuran iska ya dama, to insha Allahu ga mujarrabin sirri mun zo muku da shi.
Bluetooth mode.
Shi dai wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, a sirri ne na ibɗalin sihir da karya jifa da sihiri. Ko da an yi maka binni a wani guri don a cutar da kai ko a cutar da rayuwarka ko a cutar da dukiyarka, to bi iznillahi ta'ala shi wannan binni da aka yi ba zai yi tasiri ba. Insha Allah, Allah zai karya kadarinsa, ya lalata shi, ya rusa al'amarin shi, wanda in Allah da ba zai yi tasiri a jikinka ba. To da farko insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana zuwa ranar Lahadi. Idan mutum ya je ranar Lahadi gindin kuka, zai ce kuka ba sunanki ba, sunanki ba sunanki kuka ba, sunanki kuka. Allah, duk wanda yake so ya ga kuka na ko ya ga hawaye na ko ya ga ƙarewa al'amuran rayuwata, Allah ka sa ya ƙara rayuwarsa cikin kuka. To sai mutum ya sassaƙo gabar, zai tofa ma wannan magirbi ko fatanya ko gatari ko ma menene da zai je sassaƙo wannan abin da shi, kowanne zai tofa masa kursiyu goma goma. Idan ya tofa kursiyu goma goma nan, to zai sassaƙi gabar. Idan ya sassaƙa zai tafi dama da farin yanki ko tabarma wundi. To idan ya sassaƙo ya dinga faɗowa kan wannan tabarmar wundin. To bayan ya gama faɗowa, to sai mutum ya yayyafa masa turare Binta Sudan, Binta Sudan. In ya yayyafa masa Binta Sudan sai ya ninke shi a farin ƙyallen nan, sai ya tafi ya je ya shanya shi. Idan ya shanya ya bushe, idan mai dakan ya zo zai daka, za a ce Allah dukkanin hanyoyin arziki inda suke, Allah ga su nan muna daka su, za mu daka su mu tankaɗe su. Allah ka tankaɗe fitina a cikin al'amuran wane, Allah ka yi kaza. Mutum da zai faɗi niyoyin shi, daga nan insha Allahu sai a daka. Idan aka daka za a ware, za a samu ɗan garan basa a zuba a cikin tsakin, tsakin za a dinga hayaƙi da shi. Duk wanda ya zo da matsala na rufewar tauraro ko matsala na jifa ko matsala na yana buga ayyuka ba sa yi, ko wanda ya samu matsala na jifa, to insha Allahu ya aiwatar da wannan sirri, bi iznillahi ta'ala zai samu lafiya cikin yardar Allah insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.